الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Ci gaba da karatunmu na Bughyatul Mustafid, sharhin Munyatul Murid. Na'am.
وعضد الناظم ما ذكره من السبب ما عقده من قول سيدنا رضي الله عنه في كلامه،
Yake cewa shi annazim, wato Ibn Babal Alawi, ya ƙarfafa abin da ya ambace shi na sababin nan da na wato abin da ya kawo na faɗin shugaban mu radiyallahu ta'ala anhu Shehu Tijjani fi kalamihi ko
في كلامه الثابت عنه في التعليم بالقطب المكتوم أيضا.
a cikin zancensa wanda yake matabbaci daga gare shi a cikin sanar da wato menene ma'ana alƙudubul maktum.
وهو قوله رضي الله عنه:
Shine faɗinsa radiyallahu ta'ala anhu.
نسبة الأقطاب معه كنسبة العامة مع الأقطاب.
Yake cewa dangane na ƙudubai a tare da shi wato alƙudubul maktum kamar danganan ammawa ne gama gari da su a ƙaɗaba ɗin. Yanzu gaga ana zancen danganan wanda yake ƙudubi da wanda yake gama gari, ai kamar akwai ne da babu. Yawa, to haka su kuma to danganan a ƙaɗaba suke da shi ƙudubul maktum, kaga baki ɗaya ma ban san shi ba ma kenan. Wannan fadalallahi kenan, Allah da fadala yake. Na'am.
لأن مقامه غيب الغيب لا علم لهم به إلى آخر كلامه.
Domin martaba ta ƙudubul maktum wato martaba ce wadda take a rufe, a rufe take. Yawwa, ba wanda ya santa sai Allah, sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma wani daga cikin waliyai bai san martaba ta makamin alƙudubul maktum ba.
نعم. انظر كلام، نعم، انظر الجامع.
To ka duba Aljami bin Mushirin, za ka ga cikakken wannan bayani.
وبهذا تعرف ما أخذه الناظم رحمه الله تعالى في هذه الأبيات
To a nan wajen da wannan ne za ka san abin da shi Ibn Babal Alawi ya kawo shi a cikin waɗannan baituka
من كلام سيدنا رضي الله عنه الثابت عنه من طريق القطع،
na daga zancen Maulanmu Shehu Tijjani, wanda zance wanda yake matabbaci daga gare shi,
من طريق القطع بتواتر أخبار الثقات.
zancen da ya zo daga gare shi ta hanya wadda take ta yanke da kuma jerantuwar wa labarai na waɗanda suke amintattu.
ثم إن قول سيدنا رضي الله عنه في مقالة الشيخ مولانا عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه
To sannan faɗin shugabanmu radiyallahu ta'ala anhu a cikin zancen wato magana nan ta Shehu Abdulkadir Jilani,
إنما قالها باعتبار أهل زمانه هو الذي صرح به شيخ الطريقين،
faɗinsa wato faɗin Shehu Abdulkadir Jilani da yake cewa ƙadami hazihi ala raqabati kulli waliyin, diddige na yana kan wuyan kowane waliyi, da kuma maganar da maulanmu yayi akan ƙadama ya hatani, wanda har suka tambaye shi yake cewa innama yuridu ahla zamani. Yawwa, faɗin shi Abdulkadir yana nufin wato ahalin zamanin su baki ɗaya a zamanin su babu wani waliyi sama da shi. To shine yake cewa ya faɗi ta ne bi itibara ahalin faɗinsa da ya ce yana izina da mutanen zamaninsa.
هو الذي هو الذي صرح به شيخ الطريقين
Kaji shine abin da Shehu Ɗariƙai ne ya ambata shi,
وإمام الفريقين
kuma wanda yake imamul fariƙai ne.
أبو الفيض سيدي أحمد الزروق في قوائده رضي الله
Yau Shehu Ahmadu Zarruq ya faɗa a cikin Ƙawa'idu Zarruq, akwai littafin Ƙawa'idu Zarruq, shi ya ambata wannan. Yawwa, ba zance ne wanda yake ya Shehu shi ya Maulamu Shehu Jani shi ya fara faɗan wannan ba, a Shehu Zarruq shi ya fara faɗan wannan. Yawwa, kuma an sani Shehu Zarruq ba Batijjani ba ne. Yawwa, dahir ma dai na cikin shehunne wanda suke kamar suna da wato dangane zuwa ga Ƙadiriya.
Shi ya faɗi wannan. Yawa, wanda shi Shehu Zarruku Hayyo shi ne wanda ya faɗi cewa wato ƙarni na 12 ya ce to akwai hatimul auliya a ciki, hatimul auliya a ciki, akwai cikamakin waliya, ma'ana shugaban waliya a cikin wannan ƙarni na 12. Shi Shehu Zarruku shi ya faɗi haka. Wanda kuma kaga a cikin wannan na ƙarni na 12 ba a gonu bawan Allah da ya zo aka yi masa shaida da wato hitamul ahal wilayati in ba Maulana Shehu Tijjani ba a cikin wannan ƙarni na 12, wanda kuma jama'a da yawa daga cikin bayan Allah duk sun yi magana akan wannan ƙarni na 12, wanda kuma kaga a tsakiyar ƙarni na 12 aka haifi Shehu Tijjani. A tsakiyar ƙarni na 12 shine 1150 ko? Haka ne ko? Na'am.
نعم. ولم نقف فيما وقف عليه من كلام غيره على ما يخالفه.
To yanzu shi wato Ibn Arabi Ibn Sa'ih ya ce ba mu tsaya cikin abin da wani ya tsaya a kansa mana zancen waninsa, alama yukhalifuhu absa abin da zai saba masa. Ko da wani ya kawo wani zance wannan, to ba za mu kula da wannan zance ba, mu tsaya akan zancen wani ba, zancen da ya saba wannan.
وعليه وعليه فهي له رضي الله عنه على أهل زمانه
Don haka absa wannan abin da yake kansa, fahiya ita wannan lahu ta tabbata gare shi radiyallahu anhu ala ahli zamanihi akan mutanen zamaninsa ne ga haƙiƙa.
حقيقة، لأنه أدرك أعلى الدرجات التي لم يدركها غيره في المقام القربانية
Domin cewa shi ya riski wato mafi girman darajoji wadda wani bai riske ta ba a cikin mukami na ƙudubaniya da kuma shugabanci wanda yake babba da kuma alkhilafatul uzma, hilafa wadda take mafi girma.
والإمامة الكبرى والخلافة العظمى.
Shi yasa za ka ga Shehu Tijjani kaga wanda yana faɗan cewa a cikin wali wanda suka yi ƙololuwa cikin mukami na wilaya, kaga yana faɗar Ibn Arabi al-Hatimi, wanda in ya ce Ash-Shawal Akbar ma shi yake nufi. Yana faɗan Shehu Abdulkadir Jilani, yana cewa wanda a cikin martaba ta wilaya suna daga cikin da suka kai ƙololuwa babu kamar su. Wa'annan da shi mai Futuhatul Makkiya Ibn Arabi al-Hatimi da Shehu Abdulkadir Jilani. Yawwa, shi yasa shi in mutum kaga a da'ira ta wilaya yana inkarin wani waliyi, to alama ne bai san sha'anin wilaya ba. Yawwa, duk wanda aka ce na Allah ne, kaga yanzu nan littafi ne wannan da yake magana akan fiqhun ɗariƙar Tijjaniya, amma kaga yana faɗin darajoji na Shehu Abdulkadir Jilani. Yawwa, da irin martabarsa da irin buwayarsa, wanda har Shehu Tijjani yake cewa yana daga cikin wanda sun kai ƙololuwa ba ka musu cikin wilaya, da Shehu Abdulkadir Jilani da kuma Ibn Arabi al-Hatimi, yana can sun kai ƙololuwa cikin muƙami na wilaya. To haka ake yi, ba inkari ga da'ira ta wilaya. Idan kai inkarin wani waliyi, to kai inkarin hannaka shehin ma kenan. Na'am, kowane waliyi aka faɗi darajarsa sai kai shiru. Yawwa, ko kai taslimi ko kai tasdiƙi. Idan ba za ka miƙa wuya ba, to ka shiru kar ka ce komai, sai ka kuɓuta. Yawwa, in ba ka miƙa wuya ba ka shiru, to na yadda ko kuma ban sani ba, shikenan, Allahu a'lam, Allah shi ya sani, shikenan ka kuɓuta. Na'am, to alhamdulillah. Sai ana. Ya Maulana.